Ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga ainihin wato al'umma da suke zaune a Panshekara, a musamman wanda suke da ɓangaren ainihin Tudun Ƙayi da kuma ainihin Hayin Ƙayi da kuma wasu mazauna da suke wajejen ariyar wato Zawaciki a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun samu ƙorafi, sun zo sun kawo ƙorafi cewa an zo an tashe su ga gidajensu da kuma filayensu da gonakinsu an ƙwace saboda ana gina hanyar jirgin ƙasa. Kuma ba a ba su diyya da ta taka kara ta karya wanda ba har za ta kai ga su samu wani guri da za su koma su tsuguna a halin da ake ciki ba. Bayan mun karɓi wannan ƙorafi, na gayyato ainihin wato ma'aikatan da suke aiki tare da wannan kamfani na China da suke gina wannan layin jirgi. Sai na fuskanci cewa wato ainihin gwamnatin tarayya ta ba da aiki na gina layin jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Ibadan, sannan daga Ibadan zai taso ya taho Kano, daga nan Kano ma zai wuce har zuwa Nijar. To kaga wannan abu ne, alhamdulillah, abu ne wanda ke zai kawo mana ci gaba. Muna jin daɗin wannan kuma mun karɓe shi. Abu ne wanda yake zai amfani nahiyar ainihin wato yankin arewa da kudu da kuma Najeriya ma gabaki ɗaya. Tunda abu ne wanda kaga gashi har ya shafi ma zuwa Nijar. Kaga harkar kasuwanci za ta ƙara inganta da sauransu. To amma shi abu in ana yin shi, in kaga dai aiki ne wannan mai kyau, to in ana yi kuma bai kamata kuma sannan kuma a shiga kuma haƙƙin wani shi kuma a taka shi ba, a danne mashi haƙƙinsa kuma saboda ana so a ainihin gina hanyar jirgin ƙasa ba. Now na kira su suka zo, su ainihin consultants wato wanda suke aka ba su ainihin kula da wannan aiki. Sai suke gaya mana gaskiya wato ainihin ma'aikatar harkar Ministry of Transport ta federal government ita ce ta ba su wannan aiki, kuma sun zo sun ɗauki sunayen magidanta da waɗanda suke da gonaki da waɗanda suke da filaye da an haɗa an kai can Abuja, wato ma'aikata ta harkar sufuri kenan da sauransu, an kai musu, sun kuma ba da abin da diya da za a zo a biya su wayannan wato mazauna wannan guri. To amma kuma kuɗin bai taka karya karya ba, don diyar ba ta da yawa. Don akwai mutumin da gidansa ainihin gida ne gidan ne yana da iyalansa a ciki sun kai wajen ɗaki huɗu, babban gida, an rusa shi amma an ba shi 900,000. To 900,000 nan mutumin nan yana kuka, yana gaya mana, yana gaya min cewa ko filin ba zai isa, ba zai samu filin 900,000 da zai iya gina da zai zauna da iyalansa ba. Wasu da cikin mutanen nan wallahi sai gonaki suka shiga, suka je suka saka ɗan rumfa ta bargo suke kwana a ciki kamar wasu 'yan gudun hijira. Ta wani dalili? Ai kaga wannan ba za mu bari ba. Zaza idan ana gina abin hanyar jirgin ƙasa kuma a zo a taka haƙƙin mutane. To sai na fuskanci ma da nake binciken kisa, na fuskanci ba su yi abin da ya kamata a ce sun yi ba, su ainihin consultants ɗin da kamfanin da aka ba wannan contract ɗin, saboda ba su tuntuɓi ma'aikatar gidaje da harkar sufuri ta jihar Kano ba, ba su tuntuɓi ma'aikatar mu ta harkar filaye ta nan jihar Kano ba, ba a yi wannan ba. Duk wani fili da ka sani ka gani a cikin jihar Kano, fili ne wanda yake yana cikin ainihin hurumin gwamnan Kano ne, kuma gwamna ne yake da wannan power ɗin, shi yake da wannan hurumin da zai karɓi filin mutum ko gidansa saboda ana so a yi wani abu da yake ya shafi al'umma, kuma shi ne zai bashi wani ko ya bashi wata diyya. To ba a tuntuɓi irin, ba a dai abin da ya kamata ba. Kawai sun rinƙa yin abin su ne kawai tsakaninsu da ainihin wato consultants wanda aka tsora akan yin wani aiki. Ba a tuntuɓi ainihin agency ɗinmu da ma'aikatanmu na nan jihar Kano ba. Saboda haka na ce to wannan aikin dole sai ya tsaya, sai mun kwato mutanen nan haƙƙinsu, waɗanda aka ba su diyya kaɗan ta yi kaɗan, sai an ba su abin da ya kamata wanda zai samu musu wani matsuguni in za su koma su zauna a cigaba da wannan aiki. Mun tura takarda zuwa ainihin ita wannan ma'aikata ta Federal Ministry of Transport, wato hukumar harkar sufuri ta gwamnatin tarayya. Mun tura mata takarda akan wannan matsalar, muna jira mu ji me za su ce. Sannan kuma na kirawo kamfanin China da yake wannan aikin, ranar Litinin ɗin nan mai zuwa za mu zauna da su akan wannan matsalar. Sannan za mu tsaye da abin sai an tabbatar an yi abin da ya dace, sannan za a ci gaba da wannan aiki, don ba za mu bari ba. Na gaya musu kuma haƙƙin mutum ƙwaya ɗaya Sai an tabbatar an ba shi haƙƙinsa wallahi kafin aikin da ya ci gaba, saboda ba zai yiwu ba. Sannan a wannan aikin da suke ginawa ma har akwai pipe wato na ruwa da aka suka taso daga Challawa suka shiga wasu ƙauyuka. A wannan gine-gine fasa gidajen mutane suke har su sun fasa mana wannan pipe ɗin. To ka gani? Kuma wannan pipe ɗin suka fasa pipe ne wanda an kashe wajen miliyan 100 wajen saka irin wannan pipes. Pipes ne masu ƙarfi na ƙarfe. In ba tsayawa aka yi ba, wataƙila in aka ƙyale sai su zo su saka pipe ɗin da bai kai wannan ƙwari ba. Kaga mu kuma jihar Kano mu aka cuta, an cuci jama'a mu. To shi yasa nace lalle ran Monday su zo, sai na tsaye da aiki na, sai duk abin da ya kamata a yi an yi shi, sai sun gyara wannan pipe ɗin, kuma sai sun saka wanda ya dace a ce sun sa, sannan a zo a ci gaba da wannan aiki. To wannan shine abin da muke a taɓa wannan ɓangaren.